Duk wani malami, mafi yawa, ba zan ce duka ba, mafi yawan malamai da mafi yawan sarakuna da mafi yawan 'yan siyasa da mafi yawan 'yan boko da mafi yawan manya, wallahi abin da yasa ba sa magana akan halin da arewa take ciki na a kashe mutane, bayan an kashe su a ƙona abincinsu, a wulaƙanta su, wallahi ko dai san duniya ko kuma tsoron mutuwa. Ko dai san duniya ko tsoron mutuwa. Kuma kai da kake malami, tun yaushe ka hada ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima ataakum Allahu min fadli wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudhi'u ajra al-mu'minina. Kan izuko wani gurin ya ce walladhina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhum aljannata arrafa lahum. Kai dan an kashe ka aljanna zaka shiga sai me? Kuma akwai wanda ya isa ya kashe ka lokacin mutuwar ka bai ba? Kuma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah. Kuma ya ce kitaban muajjala walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabir bima ta'malun. In kaga baka mutu ba, kwanan ka ne bai kware ba. Dalilan da za su sa a kashe kai na da yawa. Wai wani ya ce wa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbab fal maut wahid. Duk wanda ma bai je filin daga an kashe shi ba, to za dai a kashe shi a wani gurin, saboda mutuwar dai ƙwaya ɗaya ce, amma dalilanta suna da yawa. Wani kuma ya ce man lam yamut abtatan yamut harama lil maut ka'sun wal mar'u za'iquha. Amma baka mutu kana matashi ba, saurayi, zaka mutu dai in ka tsufa. Ita mutuwa wani kofi ne da dan adam dole sai ya ɗanɗane ta. Wani ya ce wai lil mauti fina sihamun ghairu khati'atin ko ghairu mukhti'atin man fatahu al yawma sahmun lam yafutu gada. Mutuwan nan wani mashi ne da yake yawo cikin mutane, in ya tsallake kai ya je samu wancan, to ran da ya doso kuma dole sai ya same ka. Kuma duniyan dai ne ya san kowa san sai ya batta. Yanzu kuna tunanin annabawa za su ga ana kashe mutane, ana musu fyaɗe, ana kona dukiyarsu, annabawa su shiru su ce kawai a Qur'ani da hadisi? Irin su Ibn Taymiyyah da muke cewa muna koyi da su a tauhidi, kuna tunanin za a zo a ringa kashe mutane, ana kona musu gari, ana musu kaza, ana musu kaza, kuma su shiru su jihadi ba? Amma saboda son duniya, kowa yana da alaka da gwamnati, tana dan yafa masa, ana yafa masa yadda rayuwarsa ta zama zanzan, to baya son ya rasa wannan, da haka ba zai magana akan abin da ya kamata ba. Ko kuma a'a, yana tsoron a kashe shi. To in an kashe ka sai me? Wallahi kullun akwai abin da ya tsaya min a rai. Ina scrolling a social media kawai na ga wata mata tace ni abin da aka mu ta farko, tace garin su aka shigo aka gudu, kawai gardabi suka zo suka dira mata, kowanne sai da ya mata fyaɗe. To wannan ai ƙaramin abu ne. Ɗaya da zo ta faɗa tace a gaban ƴaƴana baligai aka cire min kaya, aka cire min breziya, sannan aka min fyaɗe a gaban ƴaƴana. Wannan wani irin kaskanci ne da har ya kai wannan abun bai kai mutane su haɗa kai su ce sai an daina ba. Dan ba mahaifiyarka aka yi ba, dan ba ƙanwarka aka yi ba, dan ba yayarka aka yi ba, dan ba ƴar uwarka aka yi ba. Kawai ka koma gefe ka zauna saboda lalaci. Kana malami ka kasa jan aya ka ja hadisi. Tsakani da Allah, addu'a wannan ba ma tsayawa mu addu'a mu roki Allah yayi mana halin da muke ciki. Kuma su masu wannan aikin ba za a yi musu wa'azi a gaya musu cewa su ji tsoron Allah akwai ran da za su mutu ba? Ɗan sun mutu Allah zai ƙyale su ne? Kuma da an kashe mutum ba wani damuwa a ciki. An kashe Malam Ja'far, asara yayi. An kashe Albani na Zaria, asara yayi. An kashe dan mai shiya, asara yayi. An kashe wani Albani a Gombe a Kuri, asara yayi. Ba wani asara a ciki. Dole ne fa sai ka mutu. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Abinda ake so, inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Wanda ya mutu aka raba shi da wuta kawai shine ya rabauta. Amma dole wata sai mun mutu, wata sai kun tuno wannan wa'azin a ce mai wa'azin ya mutu. Malam Nura As-Salafi da ya rako ni muka zo tare da shi ya mutu. Wanda ya gabatar da ni a nan gurin ya mutu. Malam Liman jagora ya mutu. Masu kallo na wata rana sun mutu.
Koma baya, ina kakanka na biyu, na uku, na biyar, na shida, na bakwai, yana ina? Yana ina? Kai ma dole sai ka mutu. Amma ka mutu a cikin izza ya fi ka mutu a cikin ƙasƙanci. Shi sa kwanan na a wannan satin ake wata dambarwa. Tsohon gwamnan Kaduna, Malam Nasiru El-Rufai, ya fito ya ce federal government tana taimakawa masu wannan mummunan aiki da abinci da kuɗi. Sai aka fito ana ƙaryata shi, muka ce a ai mu ba yara ba ne. Misali ni lauya ne, ba zan zo in ce ma kayi zina kawai sai ka fito ka ce mun baka yi ba, kawai shikenan magana ta wuce. Ko in ce ma kai ɓarawo ne, kawai sai ka fito ka ce a ni ba ɓarawo ba ne, shikenan magana ta wuce. A'a, in gaske ne kai ba ɓarawo ba ne, je kotu. Kotu ta yanke masa hukunci ko ta tilasta shi ya zo ya ce ƙarya yayi ma. To da haka wannan maganar ma in dai El-Rufa'i ba kotu aka kai shi ba ya ƙaryata kansa, wallahi gaskiya ya faɗa. Kuma wannan mutanen da ya ambata, muna muku nasiha da ku ji tsoron Allah. Muna muku nasiha da ku ji tsoron Allah, ku daina. Kai da kake kisa, wai mai riba ka dan kai kisa? Da kake wulaƙanta dan adam, me riba ka dan ka wulaƙanta dan adam? Inda gaske ne ana ba su abincin, ana ba su kuɗin, kai da kake taimakon su, me riba ka dan kai wannan? Akwai yawma tubla sara'ir. Ba ruwan Allah da cewa kai president ne, ba ruwan Allah da cewa kai vice president ne, ba ruwan Allah da cewa kai governor ne, ba ruwan Allah da cewa kai NSA ne, ba ruwan Allah da cewa kai senator ne, duka ba ruwan Allah da wannan. Allah ya san komai, mai zai tona asiri kuma zai bayani duk abin da aka yi. Na kowa ya ji tsoron Allah ya yi abin da yake shine daidai. Wannan mummunan zargin da aka yi, lalle ya kamata a fito hanyar da ta dace a debunking shi, a ƙaryata shi. Amma in ba haka ba, za mu ci gaba da zargi kuma za mu ci gaba da mummunar addu'a cewa ya Ubangiji, duk wanda yake cutar da mu, ya Ubangiji Allah, ka haɗa shi da cutar da yafi cutar da yake mana. Duk wanda yake haɗa baki da shi ake mana wannan cin zarafi, muna roƙon Allah ka ci zarafinsa a duniya, ka ci zarafinsa a lahira. Allah ka ɗaiɗaita shi, ka tarwatsa shi. Allah ka sa sai ya hau jirgin sama ya faɗo. Da haka annabawa jarumai ne. Annabawa ba wai la'anannu ba ne su, ba wai, sorry, ba wai kasalallu ba ne su. Annabawa jarumai ne su. Sannan iya daga cikin aikin annabawa shine umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Kana yin umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, ko kana taimakawa a umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna? To annabawa suna umarni da kyakkyawa, suna hani ga mummuna. Shi sa Allah ya ce da Annabi Isma'il, wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Yana umarta iyalansa da sallah da zakka. Manzon Allah cikin hadisin Imam Ahmad ya ce ɗanka in ya kai shekara 7 ka ringa cewa yayi sallah, in ya kai 10 baya yi ka dake shi. Dan Allah muna yi? Dan Allah ka duba gani, kana wa ƴaƴanka haka? Zaka tafi sallar asuba ka tashe su ku sallah tare da su. Da Allah kana yi? Wanda ba su kai shekara 10 in ba sa yi ka dake su. Kana yi? To kaga ba kai koyi da annabawa. Yaran ka kai zaka ringa koya musu sallah. Ina da yara maza, ɗaya shekararsa 7, ɗaya shekararsa 9, amma an zo sallah asuba sai a taso su a yi sallah asuba tare da su. Tun suna ƙanana ba su kai haka ba, haka ake musu. Yan sun saba ana kiran sallah, wani sa'in su suke kiran sallah ba. Amma ka ƙyale ƴaƴanka sakaka, ba sa sallah, ba sa karatun Qur'ani, ba sa komai. An cutar da mu, kowa an sa mai ra'ayin waye je boko. Dan Allah yanzu idan ka je lahira za a ce bayani akan economics ka shiga aljanna, geography, mass com, law, medicine, geography, political science, biology, chemistry, physics. In ka ga waɗannan sun amfane ka, ka yi karatun, ka yi abu da ya dace, to za su iya amfana ka. Amma sai ga mutane ba ruwansu da karatun Qur'ani, ba ruwansu da koyon sunna, ba ruwansu da koyon addini. Kuma kai da ka je ka ɓata, ka gyara lokacin ka, ka koya mai tsayi, sai ka karanto abu ka faɗa, yana rufan mai shayi ce ƙarya ne, saboda ita ƙaryatawa ba ta da makaranta. Sai zai ce ƙarya kake yi. Abin da kai shekara 30, 40 ko 25 kana koya, shi bai taɓa koya ba, kuma ka faɗa ya ce ƙarya ne. Dan Allah zai je asibiti, Likita ya ce masa kaddara yana da ciwon siga, a ce ya daina shan madara, Allah zai ci gaba da sha? A je a ce ya daina shan siga, dan Allah zai ci gaba da sha? Amma saboda an raina addini, kai ba karanta addini ba komai ba. Yayin da mutum zai je bai da lafiya, likita ya ce mai da safe ka ci karago, da rana ka ci garin kwaki ba siga, da daddare ka ci gyada, wannan shine zai sa ka warke, dan Allah zai saba. To me yasa kake addini hawan kawara bayan baka san shi ba? Ai magana ka ce ƙarya ne, da wace hujja kake cewa ƙarya ne? To shi yasa duk mabiyin manzo Allah sallallahu alaihi yana umarni da kyakkyawa, yana hani da mummuna. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injili, sai ce mai ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Kuma da wannan al'umma manzo Allah sama al'umma da tafi kowa, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Shi sa Allah ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, sai ce me ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasula, sai ce ulaika sayarhamuhumullah. Sai Allah ma ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. To idan kai ba malami ba ne, baka umarni da kyara hannun muna, wani taimako kake bawa da'awa? Da za a gina masallaci akwai kuɗin ka? Da za a sa kafet da tile akwai kuɗin ka? Da za a sai speaker akwai kuɗin ka? Da za a sa fankoki a POP akwai kuɗin ka? In za a fita wani garin wa'azi, da me kake taimakawa? Da motar ka ko da kuɗin ka? Kai baka komai, baka taimakon da'awa. Idan ma fa yana bayarwa, wannan satin ya bayar, wannan satin ya bayar, ana zama a majalisa ya ce ai sati biyu ina bayarwa, Allah ban san malaman bai suke da kuɗin ba. Dan Allah nan ana malamai adalci? Ana malamai adalci? To da haka mu zama masu umarni da kyakkyawa, mu zama masu hani ga mummuna. Wannan iya daga cikin ɗabi'un annabawa. Kai, iya daga cikin ɗabi'un annabawa shine ihsani, kyautata mutane. Ihsani tsakaninka da Allah shine abin da hadisin Muslim ya ce anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bautata Allah kamar kana ganin sa, in baka ganin sa shi yana ganin ka. Ihsani zuwa ga mutane, ka kyautata musu. Me kake yi da mutane suke karuwa ta hanyar ka? Kana karantar da su Qur'ani? Kana karantar da su addini? Waɗanda ba su da hali a cikin suna neman magani kana ba su? Wanda abinci yake musu wahala kana ba su? Ko kuma kawai kai dukiyarka in ka samu kawai taka ce? Kyautata wa mutane ta dukkan kowace irin hanya. Yayan uwa, iya daga cikin halayyar annaba shine amana. Duk annabi yana da amana, kuma ana so kai koyi da shi. Dan Allah kana da amana? Tambaya na ma ba sai ka ban ansa ba, a ranka dan Allah kana da amana? Ba ta ba kuɗin wani ba ka je ka cinye? Ba ku taɓa shiryawa da wani za ku yi wani abu ba ka je ka mai zagon ƙasa kai abun ya zama naka ko ka ƙwace shi? Ba ka taɓa yi ba? An baka ajiyar abu an zo an same shi yadda ya kamata? Wallahi ina da wani bawan Allah da muke yin tahajjudi da shi. Talaka ne na ban mamaki, amma yana da amana kuma ta ban mamaki. In muna so mu ajiye kuɗi shi muke ba. Ba wai ya ci wani abu a ciki ba, ya canja ƙwaya ɗaya da wani kuɗin wanda ba shi muka bashi ba, bai taɓa yi ba. Misali yanzu ku bashi 100,000, amma 80,000 'yan dubu dubu ne, 20,000 'yan ɗari biyar biyar ne. Sai wani mutum ya zo yana neman canji 'yan dubu dubu a bashi ɗari biyar biyar na 10,000, wallahi ba zai baka ba. Domin wanda in ba haka ba sai ya kira ku. Wannan kuɗin ga wani ya zo yana neman canjin 10,000 amma 'yan ɗari biyar biyar, a cikin kuɗin nan akwai 'yan ɗari biyar biyar na iya bashi. Kuma a wannan zamanin aka yi shi, kuma har yanzu yana nan yana rayuwa, kuma har yanzu bai da kuɗi, amma ko baya cin amana. Ai cin mutuncin musulmi ne ma wai a ce wai ba za a ba mutum ajiyar kuɗin masallaci ko makaranta ba wai sai mai kuɗi. To duk ba ku da amana kenan sai mai kuɗi. Shi ma mai kuɗin ba amana gare shi ba kenan. A'a, yana da kuɗin da ba zai ci naku ba ne. Eh mana, shi ma mai kuɗin ba amana gare shi ba. A'a, in ma ya ci zai biya. Dama a'a ba malam wane, in ma dai ya ci zai iya biya. To duk ba ku da amana kenan. Amana iyali, wa za ka amincewa akan iyalinka?
Malam, muna da gyara fa. Mu zo muna cewa shugabanni sun yi kaza, ba a cikin ake samun shugabannin ba ne suke zuwa suke wannan barnar. Kullun dan Najeriya in ya je Saudiya sai ya dawo yana santi. Kowaye shi. Ba mutumin da ba zai so a ce garin su irin Saudiya ba ne. Wani sa'an sai a ce suna takura mutane, to kun je za ku bata musu gari, ya za su ƙyale ku? Saudiya fa duk talaucin ka sai ka ci abinci da nama, duk talaucin ka sai ka sha lemu, duk talaucin ka sai ka sha yogurt, duk talaucin ka sai ka samu ruwa a famfo, duk talaucin ka ba a ɗauke ma wuta. Ko bana da naje na yi kwana 20 da wani abu, amma daidai da saƙon ɗaya ban ga an ɗauke wutan nefa ba. Amma yanzu kaga masallacin na masallacin ga sola ga inji, ga sola ga inji. In ba ka masallacin kullun a duhu zai zauna. Shi sa ka daure aka sa sola kuma aka sa inji. Na'am? To ga batir din mota ma. Ai amfani da batir din mota, ai amfani da sola, ai amfani da inji. Saudiya duk ba wannan. Ga aminci, ba wanda yake tunanin ya tare ka anya ya cuce ka. Ga gurin ibada. Akwai wani labunul mara'i. Dan jarka ne haka muke saye shi. Riyal 15. Riyal 15 ɗin 6,000. Wani gurin riyal 17. Kaga 6,800 ko 7,000. Muna da wani supermarket a unguwarmu a Rijiyar Zaki. Sai na gan shi a ciki, sai na je zan siya, sai aka ce mun 21,000. Abin 7,000 a Saudiya yanzu na ya zama 21,000. In za ka siya ka siya, ba ka siya ba ka bar shi. Komai babu fa. Kuma shugabannin daga cikin ake samu su. Wallahi Najeriya da a ce kuɗin da take da shi daga ku kaddara ma ku cire baya daga iya 1999 zuwa yau, a ce kuɗin Najeriya ana sa su ta hanyar da ta dace, da wallahi malam babu, wallahi a garin nan ba za a rasa wutar nefa ba. Malam, tun ana sata fa 100,000 kaza, aka da ana sata miliyan kaza, yanzu an sata su ana sata biliyan kaza. Malam, wani daga cikin wanda ya taba samun wani estate na Najeriya, ya samu ya riƙe wani mukami a Najeriya, a Abuja ba, sai da ya gina wani estate mai dakuna mai gida 500, gida 300 da wani abu, gida ne 300 da wani abu. Kowanne gida zai naira zai iya miliyan 500. Ya saci kuɗi ya je gina kuma ya zama nasa, kuma kuɗin Najeriya. Yanzu daga nan zuwa 2026, in wannan labarin ya tabbata, in ka sha man 10,000, to akwai harajin 5,000 a ciki. Duk lita ɗaya zaka ba da haraji na naira 50 a ciki. Lokacin da tax reform bill ya fito, muna ya ƙasa, aka samu waɗansu suka zage mu, suka ci mutuncin mu, suka wulaƙanta mu dan tsoron wannan abu. Kuma wanda suka yi wannan malamai ne da almajirai. Saboda kawai ana ba mutum la yusmin wa la yughni min ju. Ka yadda a ɗora wa al'umma wannan irin wannan mugun bala'i. Tsakani da Allah, wallahi sai mun ji tsoron Allah ƴan uwa, sai mun yi koyi da waɗannan ɗabi'u na annabawa, sannan rayuwarmu za ta inganta. Ya ƴan uwa, la'alla abin da zan rufe da shi, zan rufe ne da magana akan annabawa suna da tausayin al'ummarsu. Annabawa suna da tausayin al'umma, shi sa Allah ya ba manzon Allah wajen yadda yake jin tausayin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Allah ya ce wallahi hakika wani manzo ya zo muku na musamman daga cikin mafi tsadar cikin ku, ko kuma daga cikin ku, duk abin da zai takura muku to yana damunsa. Manzo Allah baya son a takura al'ummarsa. Har ya zo zai rasu ba yana ummati ummati, al'ummata al'ummata. Haka manzo Allah ya zama. Sannan kuma bil mu'minina raufur rahim, game da mu'mine manzo Allah mai sassauci ne, mai jin kai ne. Haka annaba suke. Dan Allah malam, mutanen da suke kewaye da kai kana tausaya musu. Zala ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin waɗanda suke bayan ƙasa, wanda yake sama sai ji tausayi. Amma ba ruwanmu da tausayawa juna, ba ruwanmu da tausayawa juna.
Da taimakon juna, ba mu da wannan. Kaga sai dai Allah ya shirye da mu. To mu sani in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance da kyakkyawar ɗabi'a, kuma Allah ya ce mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ba mu da wanda za mu koyi da shi sama da shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce masa yana da kyakkyawar ɗabi'a. Ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ya ce saboda wata rahama daga wajen Ubangiji sai ka zama mai taushi a gare su. Da ka zama mai tsaurin zuciya, mai kaushin mu'amala, da duk sahabbai sun watsa da gare ka. Ashe su ake ka tattausa ka sauta mutane. Allah ya ce in sun ma laifi kai musu afuwa. Ashe kana rayuwa da mutane wata nan za su ma laifi, sai kai musu mai afuwa. Sannan ka nema musu gafarar Ubangiji, sannan ka ringa shawara da su. In kuka yanke kuka yi azama, to ku dogara ga Allah. Kuma Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle ya ma'aikin Allah kana kan ta'adu masu girma. Shi kuma manzo Allah ya ce in aka je za a sa mizanin bawa a auna aiki, ba abin da yake kai kyakkyawar mu'amala da kyawawan halaye nauyi a ciki. To ƴan uwa, da za mu koyi da waɗannan ɗabi'u na annabawa, tabbas rayuwarmu za ta yi kyau. Tabbas rayuwarmu za ta yi kyau. Kuma babban nasara shine ka ji kuskure ka gyara. Wai wani bayan yayi wa'azi yayi wa'azi, sai wanda daga gefe ya ce masa laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta biha adaa'at walakin anta tafuku fi Ramadi. Yace wallahi kajiyar inda a ce rayayyu ka kira to kajiyar za su je su aiki. Shine asma'ta law nadaita hayyan. Sai ce walakin la hayata liman tunadi, sai dai babu rayuwa ga waɗanda kai wannan kira din, amma na san ku da rayuwa kuma za ku canja. Yace da wuta ce ka je ka hura ta da ta kama, sai dai ka je cikin toka ne kana yin hura. Allah ya saba a cikin toka ne wannan bayanin ba. Dan uwa, abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.